Jama'a barkanku da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Labarin abun ban dariya, abun ban mamaki, wani sa'ilin kuwa har ma abun ban tausayi. Yau dai wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da wannan shahararriyar jarumar ta masana'antar Kannywood, wacce yanzu haka muka duba muka binciko muka gane cewa babu wata sama da ita wacce za mu ce tana da tsara a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Babu shakka babu wacce ta isa ta ɗaga mata yatsa yanzu haka a masana'antar Kannywood ta ce wai ita tsarar ta ce, wato Jaruma Momee Gombe. Jaruma Momee Gombe yanzu haka dai tana Dubai, yayin da take ƙasar Dubai take gudanar da shaƙatawa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin na Jaruma Momee Gombe, sai ku yi ƙoƙari ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku sababbin ayyukan namu waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka Jaruma Momee Gombe ta fito ta yi bayani a dangane da yanayin masoyanta na yau da kullum waɗanda suke tiri-tiri da ita. Duba da yanayin yanzu haka ba ta cikin wannan ƙasa ta Najeriya, amma idan ta duba za ta ga posting nata da ake yi na masoyanta da suke bibiyar ta na yau da kullum, haka zalika a shafukanta na Instagram da kuma sauran shafuka waɗanda take motsawa a ciki, za ka ga kowane shafi ana binta ana yi mata liking da comment, haka zalika ana yi mata fatan alkhairi a dangane da kuma fatan rayuwa ta ɗore ta kuma yi albarka. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙara girma da ɗaukaka kamar haka. Babu shakka Jaruma Momee Gombe irin waɗannan addu'o'i da masoyanta suke mata na yau da kullum, wannan lamari yana sa ta farin ciki, haka zalika tana kasancewa cikin walwala da nishaɗi da kwanciyar hankali. Duba da cewa duk wanda ya buɗe baki ya ma addu'a, babu shakka ba ƙaramin masoyinka ba ne, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yana amsa addu'ar wanda ya kasance masoyi a gare ka, masoyi na tsakani da Allah. To wannan yanayi ne ya sa Jaruma Momee Gombe take matuƙar ƙaunar masoyanta, kuma take marhaban da lale da duk wanda zai mata fatan alkhairi ko kuma ya yi mata fatan ɗorewar rayuwa mai ƙarko. Haka zalika Allah Ubangiji ya ɗora ta akan maƙiyanta kuma mahassada. Duba da yanayin in dai kana cikin irin wannan harka ta ɗaukaka, dole sai ka gamu da waɗanda ba sa son ka, ko da kuwa na jiki jikinka ne. To wannan addu'o'i ake mata Momee Gombe kuma tana jin daɗi. Yanzu haka duk masoyanta na kusa da ita suna mata wannan addu'a, haka zalika waɗanda ma ba sa kusa da ita. Yanzu haka dai Momee Gombe ta samu ziyarar ƙasar Dubai domin ganin cewa ta je ta shaƙata, duba da yanayin ita kanta jaruma jaruma ce wacce take da ayyuka a nan ƙasa Najeriya. In dai har tana ƙasa Najeriya ba ta samun relief, ko da yaushe tana aiki. Bayan ko da yaushe kuma tana aiki, jarumar jaruma ce wacce ta farin jini don ganin cewa babu shakka idan dai har ba da ita ba wasu ba za su iya aikin ba. Duba da yanayin wannan ayyuka da take yawan tawa kanta, ta ga ya dace ta fita ƙasar Dubai domin ita ma ta je ta shaƙata. Domin an ce kuwa rai dangin goro, rai dangin hutu ne, dole sai da hutu. Don haka ita ma Momee Gombe ta samu damar halartar zuwa ƙasar waje, wato ƙasar Dubai, domin ita ma ta samu damar shaƙatawa. Duba da yanayin rayuwa, dole ne sai kana ɗan sakin ranka, in ba haka ba wataran abin da kake so ka yi ɗin ma ba zai yiwu ba. Dangane da cewa jarumar ita kanta ta san idan dai har tana ƙasa Najeriya, to dole ne fa sai ta tsaya ta ci gaba da ayyukanta da ake kawo mata na yau da kullum tsayin daka. To wannan dai kenan irin bayanan da Momee Gombe ta yi a dangane da masoyanta da godiya kuma da fatan alkhairi, duk da cewa ba ta wannan ƙasa suka nuna farin ciki a gare ta. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, ita kaɗai ce ta ɗaura ɗamarar kawo muku sababbin ayyuka da zarar mun ɗora. Mun gode.